A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kowa sani, suna Babangida Usman, wadda aka fi sani da Babangida Ventures Gombe, kuma sakataren jam'iyyar ADC na ƙaramar hukumar Gombe. Yanzu aka turo min wani bidiyo na akwai wani yaro Affan Buba Abuya, wadda da kamar yaro ne na shi Professor Isa Ibrahim Pantami, wadda na ji dukkan abin da ya faɗa. To amma abin da ke so mutane su fahimta nan shine kan cewa da yawa yadda yake magana, yadda yake ƙaƙalo magana, in ka dubi maganar misali, za ka cewa wani abu so ya isar mutane, amma kaman abin ba ya tabbacin abun. To Affan, abin da ya yi, ya ci amanan gidansu ne, ya ci amanan iyayensa, kuma ya ci amanan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Dalili ko shine kan cewa gidan Buba Abuya, wadda gida ne wadda suke da mutunci a jihar Gombe, wadda suke da daraja, wadda irin tarbiyyar da aka bashi, mun san kan cewa ko da ya yi samu matsala da Isa Ali Ibrahim Pantami, to iya da kyau mutane su gane kan cewa matsala da mutum ana samun matsala, duk alaƙa da mutum ana samun damuwa, amma kai mutum adalci, ka faɗi exactly what is happening, ka faɗi abin gaskiya wanda suna kan mutum. Amma mutane sukan hiding abu mai kyau na mutum, sai ta ɗauko abin da ba daidai ba. Kamar yadda yake magana misali, ya magana kan cewa a baya shi ake sawa ya je ya yi magana wadda ba haka ba don a faranta wasu rai, kuma tsoron Allah ya sa shi ya bari. Ka ji wannan maganan fa, ka ji maganan, tsoron Allah ya sa yanzu sa ya bari. In mai faɗin magana wawa ne, so su audience ba su zama wawaye ba. Affan, ba magana tsoron Allah tattare da kai, kuma kai baka tsoron Allah. Da ka tsoron Allah, da zaka duba alakan da kai da shi mai kyau a baya ne kai shiru. To abu na biyu shine kan cewa wannan abu da kai, in ma sa ka aka yi, zai sa ce gwamnati ne saka wannan, wallahi kai a banza, babu kuma abin za ta baka da gwamnati ne, ba abin za ta baka. Da kai don da fito adawa APC ɗaya kuke. Don dalilin shine maybe talauci iya damunka, ka gane? Mun san irin illan wannan abubuwan. Yanzu albashi ne irin yadda ake ba ku, haka ake ba mu misali. Kana aiki da federal government, muna aiki da federal government, duk salary da mun san ya yake zuwa. Amma abin su gane shine in mutum iya da dan wani extra, dan wani hanyar samun kuɗi a gefe misali, to rayuwarsa daban ne in ba kan salary yake yi ba. Kai yanzu malam ya riga ya daƙile ka, ya stopping maka dukkan abubuwan samun kuɗin ka ta wurinsa misali. Yanzu kana fama, to kana nema dole sai kai abin da ran malam zai ɓaci. To a baya ya baka dama. Maganar da so ne anan shine kan cewa the same person, kai Affan Buba Abuya, ka fito kai bidiyo kace tun da ake bada appointment a federal government, ba a taɓa bada appointment a jihar Gombe kamar Isa Ali Ibrahim Pantami wanda yayi abin da ya kamata ba. Kai ka faɗa ba taɓa minista da ya ɗauki aiki kamar sa ba, wanda in yayi baya faɗa, because shi malami ne. Kace bai damu da media ba, iya abu ne ba su a gaya mutane ko ba su a yayata. Kai ka faɗa. A san da kai wannan maganan, sanda ake tour da kai Qatar, Germany, Saudi Arabia, kana jin daɗi. Yanzu an stop wani abubuwan, shi yasa kake so kai wannan magana. Wallahi shine da har yanzu malam iya tare da kai, na yi imani da Allah, idan malam ya kira ka ya ce ku zo ku tafiya da shi a yanzu, da zai neme ka, wallahi zaka dawo. Amma kaga malam ya yi dumping ɗinka, ya aje ka a gefe, to ba malam ba, wallahi ba ma wanda zai da kai, da kai da dama gun wani a rayuwarka, wallahi ka gama. Don dalili shine kan cewa abin da kai za wanda zai baka daman zai ga irin daman da malam ya baka, ga abin da ka masa, ka gane? To tun daga abin da kai malam, shi ma idan baka dama, the same thing zaka masa. Ku matasa ne, kuna da future a rayuwanku, amma kuna dishashi abin tun daga kuna da gaggawa ne. Malam ya jawo ka, zai baka 50,000, yanzu ka zo kana da miliyan 2, sai ka gani kan cewa ai ya kamata ma a ce kana da miliyan 200 ne. Kana da gaggawa ne, gaggawa kai. To Affan, ka dubi darajar ka single handedly. Kai Affan, ka dubi kanka, ka dubi Professor Isa Ibrahim Pantami, kai kan cewa kai ka kai kai magana a yadda ka kai kai magana, ka da kimarsa ka kai. Mutane suna duba kusancinka da shi ne. To abin da mutane su zuwa shine sanda kake tare da Malam Isa Ibrahim Pantami a jihar Gombe nan, idan ka zo Gombe ma, irin neman ka da ake yi ma daban ne. Ana neman ka ne saboda kimarsa, kai wani hadimi ne na minista ko na DG kaza time ne. Yanzu kai ba kowa bane. Zaka zo Gombe nan ka yi sati 2, sati 3, ba a san ma ka zo ba, a san ka tafi ba. Kai ka san wannan abubuwan. A da in za sami miss call 50 a wayanka, yanzu ba za su sami miss call 10 ba. Saboda me yasa? You are nothing out of zero. Baka da wani amfani. Dama amfani naka Isa Ali Ibrahim Pantami ne, yanzu babu shi. Kuma kai ka san haka. Duk maganar da yake waɗannan, ka je kirzini kai ta yadda hankalinka gane kan cewa ba muna ba ne da molonka. Kai ka san wani abubuwan. Saboda haka kayo kanka Ka zub da mutuncinka da mutuncin gidanku da kimarka, kuma ka toshe damarka a gurin koma waye ne. Kuma Affan, na yi imani da Allah, wallahi tallahi talauci ne ke damunka. Wallahi in ba dan talauci ba, ba wani abu da zaka fito ka dinga wani abubuwan. Don dalili, in kana zaune lafiya baka da wani talaucin da yake damunka, me na fitowa kai maganin wani mutumin da ya taimake ka a rayuwa, mutumin da ya tsaya maka a rayuwa? Ba za ka yi ba, Affan, ba za ka yi ba. Amma yanzu kayi ne maybe don a neme ka ko sun tilla abubuwan. To shi malam yanzu in ka dubi abubuwan da ake yi masa, misali, ba mu ce malam shi he is clean ba, amma ka yi karatu, ka san akwai good, akwai very good, sannan akwai excellent. To shi malam excellent ne. Idan ka samu kanka a good ma, ya kamata a yaba maka. Idan ka samu kanka a very good ma, ya kamata a yaba maka. A cikin uku nan duk wanda ka faɗo, to ya kamata a sara maka. To amma shi malam ma excellent ne. Ba abin da za ka yi ka ɓata excellent. Ka je ka ƙara neman karatu, ka je ka ƙara zama da asalin butulaye, don kai yanzu butulu ne kai, kai ka yi butulci kuma ka ci amanar rayuwa. Wallahi ka jira ka ga yadda rayuwa za ta ci amanan ka. Wannan abin da nake gaya maka nan ba duba naka maka ba, amma ka jira, irin ka da yawa an yi su, amma ƙarshen babu kyau. Mutum da ya tsaya ma a rayuwa ya baka dama, wadda sanda yake tayawa da kai, kamar yadda na faɗa a baya, ake ta towa da kai, baka irin wannan maganganu sai yanzu. A iya yawanka da malam, misali kan cewa ka je Canada, Faransa, Ingila, Germany, Saudi Arabia, Qatar, kai duk inda ka je da malam, misali kan cewa ka san malam shi wani ne a wannan wajen, kai ka san wannan. To sai irin ka ordinary mutum, local mutum, mutane kuna ban mamaki. Mutum sai zauna Abuja, da ya zo Gombe kallon mutane ke ba su san me suke yi ba. Menene Abuja? What is there? Mun san Abuja before, mun san Abuja yanzu. Saboda haka mu karkace wai irin ku Abuja based ɗin nan za ku zo ku ta wannan maganganu a nan, ana ɗaukar mutane ba su me suke yi ba. Babu, sai dai ɗaiɗaiku wawayen cikinmu masu biye maka ma, wanda suke sharing abin da ke yi ma, ka dubi hankalinsu, kawai suna yin abu ne saboda adawa na siyasa, amma su sun san ƙarya ne. Da yawa suna kallon mahaukaci. Wallahi don abin da kai nan hauka ne, kai mahaukaci ne, dukkan mahaukaci. Wanda zai fito ya ce Pantami ya ce je yi ƙarya kan, ko Pantami ya ce yi kaza, ai ka san mahaukaci ne. Pantami nan da gani international scholar ne, international ne shi. Wallahi duniya na yake neman sa pan. Kawai talauci ya bugo ka yanzu, ka rasa ya zaka yi, ka zo ka tada magana, ka ci part 1, ka yi 1 to 10. Muna da abubuwan ka da yawa, ko za mu magana akan su. Bari na gaya maka, ka ci gaba da yi. Wannan ni na maka introduction ne saboda in ja ma kunne.